Bismillahirrahmanirrahim. Ganin Ido kashi na 26. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai da Momi ta share kusan kwana 3 a asibiti, ta suma ta farfaɗo, ta suma ta farfaɗo, haka ta dinga yi, sai daga ƙarshe suka samu aka samo kanta da ƙyar, sannan suka tattara suka dawo gida. Gaba ɗaya ta susuce, ta gigice, ta fita hayyacinta. Ko kaɗan ko a mafarkinta bata taɓa zaton cewa wai Hassana za ta iya bijire mata ba har da haɗa kayanta ta tsere. Wani irin tozarci ne da abun kunya. Tana zaune Aisha na ta aikin bata baki, ta ɗago idanuwanta da suka rine sosai, suka yi sasul akan kuka, ta kalli Aisha ta ce, "Aisha, duk an bincika ko ina ba ga Hassanar ba har yanzu, ko ba a je neman ta ba ne? Ina Alhaji yake?" Cikin tausasawa Aisha ta ce, "Momi, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za a ganta." Hannu ta saka da ƙarfi ta ture kofin shayin da Husaina take bata tamkar wata mai taɓin ƙwaƙwalwa, ta shiga kallon tana faɗin, "In kwantar da hankali na kike cewa Aisha? Me yasa kike yin wasu abubuwan da yasa nake jin kamar ba kya ƙaunata? Kin san irin kalar alƙawarurrukan da ke tsakaninmu da gidan Alhaji Mansur ɗin idan har wannan auren ya tabbata? Ni karan kaina akwai wani kamfaninsa da ya alƙawarin mallaka min, su ma Sasana akwai abubuwa da dama da za su mallaka na manyan kadarori. Waccan jibgegiyar motar da kika gani fa sabuwa tare da lefen nan aka kawo Alhaji ita kyauta. An ce ta amaren da tawa suna hanya. Sannan har cikin share ɗinsa ya alƙawarin mallaka wa Alhajin da kuma Hafiz wasu daga ciki da zarar an yi auren, kafin nan kuma Hafiz ya iyar da kammala karatunsa ya dawo. To Momi, idan ban ce ki yi haƙuri ba me zan ce? Tun fa ranar Daddy ya aika har garin su Salman ɗin, amma ba a samu labarinta ba. Har kulle Salman ɗin aka yi, sai jiya aka sake sa. Amma kuma shi kanshi an yi duk binciken da za a yi, amma bai san inda take ba. Gida ma duk su Alhaji Baba, su Uncle Ismail, kowa ya ce bata je wurinsa ba." Girgiza kanta take tamkar wata mahaukaciya tana faɗin, "A'a wallahi, wallahi tallahi wannan ƙarya ne. Wayyo Allah na, wayyo ni Zaliha. Hassana ta tona mini asiri, na shiga uku, na lalace. Inna lillahi, dan Allah Momi ki yi haƙuri, insha Allahu za a gano inda take. Ina Alhaji yake?" "Daddy tun safe ya hau jirgi zuwa Australia, an yi mishi kiran gaggawa daga makarantar Hafiz." Komawa ta yi luf ta kwanta jikin kujera kamar wata marainiya, tana mai share hawaye akai-akai. Abin duniya duk ya biya ishe ta. Tunda Daddy ya karɓi saƙon gayyata ta gaggawa through email ɗinsa daga makarantar Hafiz, hankalinsa ya tashi gaba ɗaya, ko baccin kirki ya kasa yi akan wannan dalilin. Akan wannan dalilin kwana yana tambayar kansa me ya faru da har ta kai aka aiko masa da official letter of misconduct. Me Hafiz ɗin ya aikata haka da zafi? Yaron kirki mai matuƙar basira, me zai faru haka? Tambayoyin da ya yi ta jerawa kansa kenan daga cikin zuciyarsa, waɗanda ya san tabbas ba shi da amsarsa, sai dai idan ya isa makarantar ya gani ya kuma jiye ma kunnensa. A hankali ya taka ya shiga main admin block ɗinsu, wanda daga nan reception aka dangana shi da office ɗin vice mai suna Professor Dean Mitchell, inda a nan ya tarar da head of academic, registrar, discipline committee, sauran head of department da kuma sauran lecturers, wanda daga cikinsu akwai Mr. Colin. Gefe ɗaya kuwa Hafiz ne tare da sauran ɗalibai 'yan uwansa su takwas. A hankali Daddy ya taka ya je ya samu ɓangaren inda sauran iyayen yaran suka zauna, shi ma ya zauna riƙe da fayil ɗin da aka bashi tun daga reception ɗin. Vice ne ya fara magana cikin harshen Turanci cike da girmamawa, ya ce, "Good afternoon all, muna yi muku barka da zuwa kuma mun gode muku sosai da har kuka iya amsa gayyatar mu akan lokaci kuka halarta daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Muna fata kuma za ku ba mu haɗin kai domin gudanar da abin da ya tara mu a nan cikin girmamawa da mutuntawa." Bayan sun gama gudanar da duk wasu bayanai da tsare-tsarensu, sannan Mr. Anderson daga Discipline Committee ya janyo fayil ɗin da ke gabansa ya buɗe shi, ya fara bayani da cewa, "Mun kira ku nan ne akan manyan laifukan da aka kama yaranku sun aikata. Waɗannan laifuka ne da suka shafi both academic and moral standard na wannan makarantar.
Tsit ɗakin ya yi tamkar ba kowa a ciki, tsabar yadda daga yaran har iyayensu suka sha jinin jikinsu. Ba ma kamar Hafiz ɗin. A hankali ya ci gaba da cewa, waɗannan laifukan su ne waɗanda muka same su da su bayan yin ƙwaƙƙwaran bincike yadda ya kamata tare da tuhumar yaranku a kan laifin, kuma suka amsa ba tare da sun musa mana ba. Hafiz Mudassir Wazir, laifinsa na farko akwai academic fraud. Hafiz ya haɗa baki da Mr. Colin ya biya sa kuɗi masu yawa. Ya shirya masa false academic record na fake result ɗin semester shida wanda ya nuna yana da high scores, amma kuma bayan bin diddigi na ainihin result ɗinsa mun gano kowace semester GPA ɗinsa is below 1.50 GPA. Laifi na biyu kuma shine bribery and corruption, ma'ana mun samu ƙwararrun shaidu da suka nuna cewa Hafiz yana tura Mr. Colin maƙudan kuɗaɗe akan ya riƙa canza masa result ɗinsa a kowace semester. Sai kuma na uku wanda dukansu ne ta shafa har da sauran waɗannan ɗaliban na repeated misconduct. An sha kama su ana kawo mana ƙararsu daga security campus a wuraren da bai kamata ba. Suna shaye-shaye, lalata da yaran mutane da kuma gurɓata rayuwar salihan ɗalibai zuwa mutanen banza. Sun kasance suna yawan shirya abubuwa waɗanda suke taka mana dokar makaranta, sannan ga rashin girmama malamai da yi musu rashin ɗa'a. Na huɗu kuma akwai poor academic performances wanda for the past four semester kowanne daga cikinsu ya yi failing registered courses da kuma missing five official exams without any genuine reason. Sai abu na ƙarshe kuma forgery of official document, ma'ana an gano cewa Hafiz yana printing fake progress report yana aikawa gida Najeriya yana yaudarar iyayensa da sunan shi ɗin mai ƙoƙari ne, alhali ba haka ba ne. Cikin tashin hankali kowa ya hau faɗin albarkacin bakinsa cike da baƙin cikin abin da yaran nasa suka aikata musu bayan sun jima suna kashe musu maƙudan kuɗaɗe. Wasu irin hawaye ne masu matuƙar ɗaci da ƙuna suka gangaro wa Daddy wanda ya ƙura ido kawai yana kallon Hafiz. Wata envelope ce head of academic ya bi dukkanin iyayen nasu ya rarraba musu bayan an ba su dama cewa idan akwai mai wani ƙorafi ya yi. Bayan ya gama miƙa musu hankali ya ce, wannan ita ce takardar official expulsion, ma'ana an kore su daga wannan makaranta. Muna fata za ku yafe mana domin dole ce ta sa muka aikata haka. Waje suka dawo wanda har yanzu ya kasa buɗe baki ya furta masa wata magana, kamar yadda shi ma Hafiz ɗin ya yi tsamo-tsamo tamkar an tsamo kaza a ruwan zafi. Kwata-kwata Hafiz bai tsammaci zuwan wannan ranar ba a rayuwarsa. Ya ɗauka cewa salin alin zai gama baza fayil ɗinsa ya amshe fake result ɗinsa ya koma gida. Ashe ashe rana dubu ce ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yanzu gashi son zuciya da ganin kuɗi ya sa ya rushe rayuwarsa. Ba ma kamar yadda Mr. Collins ya dinga kuka bayan shi ma an kore shi. Shi ne abin da ya tsaya masa a rai. Duk irin yadda Mr. Collins ɗin ke ta baya-baya gashi sai da ya jefa shi a matsalar da yake gudu. Suna nan tsaye sun yi cirko-cirko sai ga motar jami'ai ta iso wurin. A gaban iyayensu aka ɗauke su zuwa ofis ɗin immigration domin a fitar da su daga ƙasar Australia cikin kwanaki 3 da kuma izinin cewa kada su sake dawowa ƙasar har abada kamar yadda dokar tasu ta tanada. Wannan kenan. Jafaru kuwa yana Zaria, ƙaninsa Hamza ya kira shi yana ƙyanƙyasa masa halin da ake ciki na cewa idan bai dawo ba wallahi sai an aurar da Binafa ga Ashiru, domin har sun zo shi da iyayensa wurin neman auren nata. A gigice baro lectures ya juyo ya dawo gida. Ita dai mama tana zaune ita da Bahrain da Farisa suna ƙulla guggurin da ta gama yi yanzu ta ga mutum ya shigo mata hankali a tashe yana faɗin, yanzu mama Binafar tawa ce ake zancen za a aurawa wani ita? Mama wai ko don ban taɓa faɗa muku ba ne ina son ta. Wallahi tallahi ina son ta, babu wacce nake so a cikin raina idan ba ita ba. Don Allah mama ki faɗa wa baba wallahi ita nake so na aura. Hannu mama ta miƙa masa hankalinta kwance ta ce, ba ni kuɗin sadakin ka lefe sannan ka nuna mini gidan da zaka ajiye ta. Shiru ya yi tare da ƙura mata ido domin ya rasa bakin magana kwata-kwata, shi bai tsammaci wannan magana daga bakinta ba. Ta ce, ka yi shiru, ba ni sadaki da lefe na ce, sannan ka nuna min gidan da zaka saka ta a ciki.
Da kuma sana'ar da kake wacce za ka iya riƙe ta, sannan kuma ka ci gaba da ɗaukar nauyin karatunka. Gunguni ya fara ƙasa-ƙasa yana faɗin, to amma ai mama, komai na duniya ɗan a hankali ne ko? Jinjina kanta ta yi tare da ƙara tamke fuska ta ce, Allah ko? To ai tun kafin a haife ka na san cewa komai na duniya ɗan a hankali ne. Tabbas da a ce kana da waɗannan abubuwan da na lissafa, da da ni da malam ko sama da ƙasa za ta haɗe sai mun tsaya akan diga-diganmu mun tabbatar cewa ka same ta. Amma yanzu Jafaru, magana ta gaskiya, ka yi tsaga da faɗi, dama a ce ita ma karatu take kamar kai, da na san tabbas za ku iya yin daidai. To mama, don Allah a saka ta makarantar mana, sai mu jira juna ni da ita. Jafaru, Jafaru, ka wuce ka mayar da hankali akan karatunka ko don gobenka. Ka saka wa kanka salama domin ba za ka taɓa samun Binafa ba. Cike da wani irin kunci da damuwa ya ce, don Allah mama, ki fahimtar da su cewa su mayar da ita makaranta, wallahi na san za mu yi daidai. Jinjina kai da ita ce, to ka je ka fahimtar da su Jafaru. A nan ya yasar da jakarsa da ya zo da ita, ya fito afujajen ya nufi gidan Ami, ransa na masa wata irin suya. Amina tsaye tana shanya kayan Bahrain a igiya, ya yi sallama ya shiga. Kallo ɗaya Ami ta yi masa ta fahimci kwanan zancen, daman ta san tabbas za a rana wai an saci zanin mahaukaciya. Ido a rufe ya fara masifa da faɗin, amma me yasa za a nemi bayar da Binafa alhali ni ɗin ina son ta? Wannan ba adalci ba ne. Babu wanda zai aure ta ya kula da ita fiye da ni. Jinjina kai ta yi cikin tausasa murya ta ce, na sani Jafaru, amma samu wuri ka zauna mu yi magana. A nan inda yake tsaye a nan ya darɓe, a nan ya zauna yana mai ƙure ta da kallo alamar yana jira ya ji mai za ta faɗa masa. Kujera ta janyo ta zauna suna fuskantar juna cikin ƙara tausasa maganar ta ta ce, na san cewa kana son Binafa, na fi kowa sanin yadda kake son ta. Kuma idan har Allah ya rubuta cewa Binafa matarka ce, to babu wani mahalukin da ya isa ya hana. Idan kuma Allah ya rubuta cewa ba matarka ba ce, duk yanda aka so ba za ka aure ta ba. Abubuwan sun juye fiye ma da yadda muka tsammata Jafaru, kuma ina neman alfarma a gare ka. Kamar yadda ka ji tana cewa tana da matsayi a gare ka na soyayya, to ina so ka sake bata wani ɓangare a zuciyarka na zamtowa ƙanwa a gare ka. Ka ɗauke ta tamkar Fakiha wacce duk rintsi za ka tsaya mata a matsayin yayanta mai kare mata mutuncinta. Idan har Allah ya nufe ka da aurenta, ba ni da ja da haka. Idan kuma ya ƙaddaro cewa wani daban ne za ta aura, to za ka yafe mata ku ci gaba da zumunci. A hankali kukan da yake riƙewa ya kubce masa da ƙarfin gaske tamkar wata mace. Tashi ta yi ta ci gaba da abin da take ba tare da ta yi yunƙurin hana sa kukan ba, sai da ya yi sosai wanda har sai da ya ji zuciyarsa ta ɗan sanyaya sannan ya sassauta tare da miƙewa a tsaye. Ya kalle ta murya a dausashe ya ce, na gode Ammi, idan Binafa rabona ce ina fatan Allah ya mallaka mini ita. Idan kuma ba rabona ba ce ina yi mata fatan alkhairi da fatan farin ciki mai ɗorewa har zuwa ƙarshen rayuwarta. Daga haka ya juya ya fice ba tare da ya jira amsar ta ba. Jikin gini ta tsaya shiru tana jujjuya al'amarin a zuciyarta. Wallahi tallahi ta yi matuƙar tausaya masa a yau kamar yadda take tausayawa Ashiru. Duk irin amsar da shi ma ta bashi ya ce sam ba zai haƙura ba. Ƙarshe ma cewa ya yi ta bashi namban daɗi da adres ɗinsa, shi zai je har Abuja ya same sa. Jin ya matsa ya dage akan dole sai ta bashi yasa ta ce ya je tsohon gidan da suka taso wurin Uncle Ismail ya bashi namban daɗin da adres ɗinsa. A ɓangaren Ziza ko tunda Imran ya sa ƙafa ya bar gidan bata sake sanya shi a idanunta ba. Kiran duniya ta yi kuma ya ƙi ya ɗaga wayar ta, gashi bata ma son haɗa fuska da Labiba, ballantana ta je ta koka mata halin da take ciki. Sannan ta yi tsammanin Hajiya za ta zo gidan ta same ta idan ta gan shi a gidan, amma kuma ba ta yi hakan ba, wanda shine abin da ya ƙara tunzura ta. Shawara take na ta kira Baba Ustaz, ƙanin mahaifin Imran ɗin, ko kuwa ta ɗan ƙara jira ta gani. Ƙarshe dai haka ta miƙe, ido cike da ruwan hawaye, ta ɗauki Abir ta je ta shiga motar ta ta wuce gidan Hajiya. Tana shiga gidan ta wuce har bedroom ɗinta ta zauna a sofa, ko gaisawa bata jira sun yi ba, kawai ta fashe mata da kuka. A hankali Hajiya ta ajiye turarukan da take gyarawa ta zo ta zauna a edge gadon tana fuskantar juna ta ce, Subhanallah Ziza, lafiya kuwa? Cike da damuwa ta ce, Hajiya, yanzu abin da Imran zai min kenan.
Ga mari ga tsinka jaka, sannan Hajiya a ce kina ganin sa amma ba za ki masa magana ba. Bayani za ki min yadda zan fahimta Ziza, go straight to the point please. Hajiya, Imran ne ya same ni da zancen wai zai ƙara aure, kuma auren ma da Binafa wanda na san bai faɗa miki ba. To wai dan saboda na nuna rashin amincewa ta shine ya baro gidan ya dawo nan yau tsawon kwana 2 cikin na uku. Yanzu Hajiya don Allah hakan adalci ne? Girgiza kai Hajiya ta tana mai kallon ƙwayar idanunta ta ce, magana ta gaskiya na san da zancen auren, amma kuma ban san cewa yana gidan nan ya yi miki yaji ba tsawon kwanaki. Wani irin dum ta ji a ƙirjinta, tamkar an soka mata mashi jin furucin Hajiya a gare ta. Yanzu kenan ta san da zancen auren nashi kuma shine take zaune hankalinta kwance. Ki yi haƙuri, insha Allahu zan mishi magana. Wata irin zabura ta yi ta miƙe tseren tana mata wani irin suya a gigice tana kallon Hajiyar ta ce, yanzu Hajiya abin da ma za ki ce kenan, duk irin ƙuntata min da ya yi ya bar ni tsawon kwana 2, sannan ga zancen auren da ya duk baki ga wani laifinsa ba. Abin da zaki ce kawai shine in yi haƙuri zaki masa magana. Ba za ki kira su a gabana gani gashi ki mana hukunci ba. Ya rasa wacce zai aura sai mai aiki. Wallahi tallahi ba zan yarda ba, wallahi ba zan yarda ba. Daga haka ta juya ta bar gidan gaba ɗaya ta koma gida ta shiga haɗa kayanta. Hajiya ko wayar da ta janyo cike da al'ajabi ta shiga kiran Imran ɗin, amma kuma bai ɗaga ba. Mamaki take wai a ce Imran yana gidan tsawon kwana 2 ba tare da ta sani ba. Jiya ya shigo da yamma, shekaran jiya ma ya shigo da dare, amma kuma duk bai wani jima ba ya tafi. Bayan ta yi kiran wayarsa bai ɗaga ba, ƙarshe ta fito da kanta ta je ɗakinsa, amma kuma baya nan, babu wata alama da ta nuna mata cewar yana gidan. To ko dai wani wurin ya je ba nan ba. Da haka ta sake juyawa ta koma ciki ta ci gaba da ayyukanta. Tunani take a ranta cewa tunda har ta je ta ji hatta Hairiya bata kira ta akan wannan maganar ba, to ta tabbata babu wacce ya sanarwa daga cikinsu. Daga Labiba har Nadiya babu wacce ya sanarwa, saboda haka so take sai ta fara magana da shi sannan ta san irin hukuncin da ya kamata ta yanke. Tana nan dai misalin ƙarfe 2:30 na rana, ganin har yanzu bata samu magana da Imran ba kuma shi bai zo ba, ya sa ta ɗaga waya ta kira Haula ta ce mata ta faɗa min cewa tana son ganina. Ina zaune bayan na kammala sallah na yi shiru ina nazari. Baccin da na yi ne mai nauyi har ya sa na makara wurin gabatar da sallar zuhur ɗin. Suna zaune a gefe suna cin abinci. Hajiya ta kira ta. Ina ji ta ce tana son ganina. Kallo na Haula ta ce to tunda kin ƙi ki ci abinci tashi ki je, Hajiya tana neman ki. Miƙewa kawai na yi na fito waje na samu wuri na zauna tsawon lokaci, sannan daga ƙarshe na tashi na shige cikin gidan ba tare da sanin dalilin kiran ba. Sai dai kuma ban kawo komai a raina ba, domin tun ina jin ɗari-ɗari na cewa za ta yi min magana akan Imran ko ita ko Anty Labiba. Har na zo na daina damuwa, domin a tunanina shi kaɗai ne yake shirmansa ba tare da kowa ya sani ba. Sannan kuma sanin cewa Dadi ya ce zai aurar da ni ga Ilyas ya sa na daina damuwa da al'amarin Imran ɗin, domin na san ihu ne kawai yake bayan hari, domin tun da Dadi ya furta to kuwa na san tabbas zai cika. A hankali na tura ƙofar tare da yin sallama na shiga na zauna a ƙasa ina faɗin gani, sai dai kuma ganin mutanen da ke zaune a ɗakin ne ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Ganin babu mutum ƙwaya ɗaya da na sani a cikinsu sai Hajiyar. Wayarta da ke gefe ce ta shiga ruri ba ƙaƙƙautawa, sai da ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, sannan kuma daga ƙarshe ta janyo ta duba. Ganin sunan babbar ƙawarta Hajiya Samira da ke zaune a Lagos ya sa ta yi saurin ɗaga wayar tana faɗin, Ziza ta kawo ƙara ko? Dariya matar ta yi daga can ɓangaren ta ce, kamar ko kin sani, yanzu ta kira ni tana shaida mini shine na ce ta jira zan kira ki yanzu. Miƙewa ta yi tare da ɗaukar excuse a wurinsa ta fice daga falon domin amsa kira. Suna ganin ta fice suka juye baki suka yi ta magana da Turanci, wanda na san hakan baya rasa nasaba da zuwa da wanzuwa ta a ɗakin domin kada in ji mai suke faɗa. Sun ɗauki tsawon lokaci da ya kai awa 1 cikin ta biyu suna magana, wanda ban san abin da ya tsayar da Hajiya waje ba har ya sa bata dawo ba. Fira suke wacce ta gigita ni da kuma ɗaiɗaita tunanina, firar da ta shigar da ni cikin tsananin duhu da ruɗanin neman ƙarin bayani dangane da abubuwan da kunnuwana suka jiye mini. Zuciyata ce ta tsinke, tunanina ya juye, hankalina ya tashi.
Ya yi tashin gauron zabin da ban san ma me ya kamata na yi ba. Me wannan suke magana a kai? Salati ne, wai me yasa duniya ta dawo haka ne? Me yasa cin amana da zalunci ya zama kamar shan ruwa a wurin wasu mutanen? Miƙewa ne jikina na rawa na silale na bar ɗakin domin akan maganar ta yi musu akan domin akan maganar ta yi musu daɗi. Dariya suke suna ƙyaƙyatawa hankalinsu kwance. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.